Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Asabar 17 ga watan Janairu shekara ta 2026, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa gwamnatin jihar Legas za ta bincike mutuwar wasu tagwaye bayan yi musu allurar rigakafi. Kotu ta bayar da umarnin dakatar da yunƙurin tsige gwamna Fubara. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin ƙaruwar yunwa a Najeriya saboda janye tallafi. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Trump na naɗa kwamitin zaman lafiya da zai jagoranci ƙasar Gaza. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci na ranar Asabar, barkanmu da sake saduwa a wannan shafin na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Gwamnatin jihar Legas ta bayar da umarnin gudanar da bincike musabbabin mutuwar wasu tagwaye waɗanda aka bayar da rahoton mutuwarsu kwana guda bayan yi musu allurar rigakafi a wata cibiyar allura da ke jihar. Lamarin ya ɗauki hankali ne bayan da mahaifin yaran mai suna Samuel Alozie, wanda aka fi sani da Promise Samuel a dandalin TikTok, ya wallafa bidiyon gawarwakin tagwaye yayin da yake bayanin yadda suka mutu bayan yi musu rigakafin. Daga baya kuma ya sake wallafa wani bidiyo inda yake cewa a ranar 24 ga watan Disamban da ya gabata sun kai tagwayen rigakafi ne kamar yadda suka saba a baya. Sai dai ya ce a wannan karan yaran sun jigata bayan yi musu allurar. Ba sa iya cin abinci, ba sa yin wasa, ba sa rigimar da suka saba yi a baya. Sun kasance cikin kasala, in ji su. Ya ci gaba da cewa ma'aikatan lafiyar da suka yi rigakafin sun ce a ba su maganin zazzaɓi idan jikinsu ya yi ɗumi, abin da ya ce kuma sun yi, har ma wanka suka yi musu da ruwan sanyi domin jikin nasu da ya ɗauki zafi ya ɗan sassauta. Amma duk da haka zazzaɓin bai tafi ba, inda ya ce daga ƙarshe duka yaran biyu suka mutu bayan kwana guda da yin zazzaɓin. Lamarin ya sake tasowa ne bayan mutuwar ɗaya daga cikin tagwayen fitacciyar marubuciyar nan Chimamanda Adichie, wadda ta zargi asibitin da sakacin mutuwar ɗan nata. Zargin jami'an lafiya da sakaci wajen mutuwar marasa lafiya ya jima yana karanya tsakanin wasu 'yan ƙasar. Ko a makon da ya gabata ma hukumomi a jihar Kano sun dakatar da wasu likitoci bayan da suka manta da almakashin tiyata a cikin wata mata, lamarin da ya kai ga mutuwarta. Wata babbar kotun Rivers ta bayar da wani umarnin wucin gadi na dakatar da yunkurin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Maudu. Cikin hukuncin da ya bayar a birnin Fatakwal, kotun ta dakatar da kakakin majalisar dokokin jihar Martin Amaewhule da wasu mutane da ake kara, ciki har da akawun majalisa da alƙalin alƙalan jihar daga yunkurin tsige gwamnan, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Haka kuma kotun ta bayar da wani keɓantaccen umarni na hana alƙalin alƙalan jihar mai shari'a Simon Chibuzo Amadi karɓar wani ƙorafi ko miƙa shi ko kuma duba wata buƙata ko shawara da ta dibanci batun tsige gwamna daga majalisar dokokin jihar har zuwa nan da kwana 7, kamar yadda hukuncin kotun ya nuna. Gwamnan jihar da mataimakiyarsa ne suka shigar da ƙara daban-daban a gaban kotun don neman wannan buƙata. Jihar Rivers dai na fama da rikicin siyasa tun bayan zaɓen 2023, lamarin da ya kai ga shugaba Tinubu dakatar da gwamnan na tsawon wata 6 a shekarar da ta gabata. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa dubban mutane na fuskantar barazanar faɗawa ƙangin yunwa da ba a taɓa gani irin ta ba a cikin shekara 10 a arewa maso gabashin Najeriya sakamakon janye tallafi daga ƙungiyoyin duniya. WFP ya ce a jihar Borno kawai kusan mutum 15,000 ne ke cikin barazanar, yayin da aka yi hasashen samun ƙananan yara miliyan 13 da za su fuskanci matsalar tamowa a yankin arewa maso gabashin. Rikice-rikice da ya tilastawa mutane barin gidajensu da matsalar tattalin arziki na daga cikin abubuwan da ke haddasa rashin wadataccen abinci a yankin. To sai dai a wannan shekarar janyewar tallafi daga ƙungiyoyin duniya ta Ta tsananta matsalar, kamar yadda WFP ya bayyana cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Mun ga yadda samun raguwar tallafin a 2025 ya tsananta yunwa da tamowa a yankin, a cewar Sarah Longford, mataimakiyar daraktar WFP ta yankin yammacin da tsakiyar Afirka. WFP ta ce aƙalla mutum miliyan 55 ne ke fuskantar barazanar ƙarancin abinci a yammaci da tsakiyar Afirka, yayin da fiye da kashi uku cikin huɗu na waɗannan adadi ke ƙasashen Najeriya, Kamaru, Chadi da kuma Nijar. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana sunayen mambobin kwamitin da zai jagoranci wanda zai tafiyar da zaman lafiya a Gaza. Daga cikin mambobin kwamitin har da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair. Sauran sun haɗa da sirikinsa Jared Kushner da kuma wakilin Trump na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff da shugaban Bankin Duniya Ajay Banga. Fadar gwamnatin Amurka ta ce akwai aikin musamman da kowane ɗaya daga cikin mambobin kwamitin zai don taimakawa zaman lafiyar Gaza. Shugaba Trump ne zai jagoranci kwamitin, yayin da wasu ƙwararrun 'yan boko za su kula da kwamitin farar hula a Gaza. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajistar zaɓe na da mahimmanci domin ƙuri'ar ka 'yancinka.